Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwa, barkamu da haka, barkamu da kasance a cikin wani sabon bidiyo. Kamar da kuka gani akan title ɗin bidiyon, mun muku bayani akan yadda za ku gano duk wasu sirrika na KineMaster, ma'ana inda za ka yi kai amfani da KineMaster a wayarka. Mun yi bidiyo a baya da ake haɗa tutorial, to da dama mutane sun tambaye mu ba su gano wasu wani guri ba, don haka shi yasa na shirya wannan bidiyo ta yadda za ku fahimtar abubuwan ɗaya bayan ɗaya. So ba tare ɓata lokaci ba, za mu buɗe KineMaster ɗin kan wayarmu kamar yadda kuke gani. So idan kana sabon ɗora shi, zai buɗe maka kamar haka, gidan KineMaster ma'ana. Da haka sai ka ja haka, sai ka ja, sai ka ja da hannunka. Bayan ka ja, za ka ga wannan start ɗin nan, sai ka danna. Bayan ka danna, sai ka jira shi. Kamar yadda kuke gani, yana wannan processing, sai mu jira shi. Da haka ba buƙatar ka danna cancel a wannan wurin, kawai abin da ka danna wannan app info ɗin, sai ka danna shi. Bayan ka danna app info, zai tambaye ka ka ba shi dama ya aiki a wayarka. Don haka sai ka zo ka danna wannan zaɓin na processing, sai ka kunna saitunan ka. Ok, bayan ka kunna, sai ka fito. Ok, kamar da ke gani, na riga na ƙirƙiri wannan abun. Da haka kawai shiga KineMaster ne, sai na danna wannan gurin. Bayan na danna, sun ɗauki zaɓin YouTube, in bidiyo ne zan akan YouTube, in wani guri ne zan zaɓa dai, ga dai iya faɗin bidiyon da kake buƙata sai ka ɗauka. Wannan gurin yana nufin iya faɗin bidiyon da kake so. Don haka mu bari mu ɗauki na YouTube mai 16 ɗin nan na farko. Ok, bayan mun ɗauka, zai kama wannan gurin, sai mu zo mu ɗauki irin kalan da muke so mu yi aiki da shi. Bayan mun ɗauka, sai mu danna wannan kalo wanda yi mana, ga dai sunan wanda kake so, sai ka danna. Ok, bari mu ɗauki farin kalo, sai mu danna wannan gurin. Bayan mun danna, zai kama wannan guri na iya hilin bidiyon da za mu aiki da shi. Wanda suka kalli tutorial ɗinmu na baya sun san yadda ake ƙara yawan second. Ok, to ba ta ɓata lokaci ba, za mu ɗauko, za mu gwada saka bidiyo akan KineMaster ɗinmu mu gani babu wani problem. Bari mu gwada haɗa tutorial kamar da muka yi a baya. Da dama lokaci KineMaster yana ba da matsala a farkon shigowa, don haka mu za mu gwada kamar da kuke gani. Bayan mun gwada, sai mu zo mu duba downloading abubuwan da muka aje. Ok, wannan mu ɗauka wannan wayar ce za mu aiki da ita. Ok, sai mu ajiye ta a haka. Bayan mun ajiye ta, sai mu je mu ɗauko bidiyon mu. Bayan mun danna, zai kama recording, sai mu ɗauki recording ɗin da muke so. So kamar da kuke gani, bidiyon mu ya dawo a baya. Don haka idan ya nuna maka haka bai hau ba, sai ka yi ƙoƙarin goge shi. So yanda za ka goge shi, sai ka danna bidiyon kamar haka. Bayan ka danna, za ga alamar abun delete ya bayyana a gefe, ma'ana wannan kwandon na gogewa, sai ka danna shi. Kana danna shi, zai ɓace. Sai ka ƙara dannawa idan bai ɓace ba. Da haka kun ga yanzu ya ɓace. So sai mu sake komawa mu ɗauko. So kamar da kuke gani, yanzu bidiyon mu ya riga da ya hau akan fuskar wayar mu. So idan ka ɗauko wanda ba KineMaster ba, gidan KineMaster ba, gurin haɗa tutorial zai nuna maka idan ka kawo wannan abun akan fuskar waya ba zai hau daidai ba. Da haka sai ka yi ƙoƙari ka ɗauko gidan KineMaster a link ɗin da muka ba da a description. Kana shiga, insha Allah zai kai ka har cikin KineMaster ɗin. Da haka bari mu yi cropping ɗin wannan gurin, cropping ɗin wannan wurin. Sorry, ba mu ƙara yin sama da bidiyon don mu samu damar datse shi. Wannan cropping ɗin yana nufin datsewa, ma'ana ka datse bidiyo idan ya tsayi ƙwarai. Kamar yadda kuke gani haka. So mun riga mun datse. Da haka idan ka haɗa tutorial bidiyo ka ga kana ganin da alamun ya tsawo, za ka iya datse shi. Don haka kada ka datse dai a inda mutane ke dubawa, sai ka yi tsaya ka yi nazari, ka duba da kyau domin kada ka ɓata bidiyon ka. Ok. Kamar yadda gani, tutorial ɗin mu ya riga da ya hau lafiya lau. Sai mu ja haka. Bayan mun ja, kun ga wayar mu ta cire. Sai mu sake danna kan wayar mu ja shi ma ya kai tsayin daidai inda wannan ya zo na farkon. Sai mu tsaida su a haka. Ok, yanzu za mu fara da Yadda za ka ɗora music a bayan bidiyon ka. Da haka za ga alamar wannan audio ɗin, sai ka danna shi. Bayan ka danna, zai buɗe maka file na kan wayarka. Da haka sai ka ja wannan abun yayi ƙasa haka da hannunka. Bayan ka ja, za ka ga folder a nan. Bayan ka danna folder, za ka ga duka abubuwan da ke akwai akan wayarka. Don haka sai ka ja su suma haka. Ok, ga su nan recording, ga su nan da dama. Da haka mun bari mu duba cikin download, mai download ɗin music wanda muke so mu yi amfani da shi. Da haka bari mu danna shi wannan music ɗin. Ok, yadda za ka aza shi, za ka ga alamar plus a gaban wannan play ɗin, sai ka danna plus ɗin. Bayan ka danna, za ga bidiyo ya bayyana, za ga music ya bayyana a ƙasan hoton wayar da kake aiki da ita. Da haka sai ka danna alamar wannan ta good ɗin, ma'ana yayi. Ok, kamar da ke gani sai mu
To, ba ta ɓata lokaci ba, ɗan uwa, za mu
To, kamar da kuke gani, idan kiɗin ya yi yawa ƙwarai, yanda za ka rage masa volume, da haka sai ka danna alamar wannan music ɗin naka na ƙasa. Bayan ka danna, zai buɗe maka saitina a wannan gefen. Ok, sai ka danna alamar wannan volume ɗin, ma'ana wannan abun wannan. Bayan ka danna, sai ka yi ƙasa da wannan abun, ka maido shi 15 ko kuma 10 ko kuma 7 dai, inda kake buƙata dai. Da haka sai ka danna, sai ka yi select ɗin wannan good ɗin, ka danna ta. Bayan ka danna, sai ka yi play mu ji.
KineMaster ɗinmu, bari mu nemo shi. Ok, bayan mun danna KineMaster ɗinmu.
Ok, kun gani yanzu music ɗinmu ya daidai da voice ɗinmu, music ɗinmu bai fi ƙarfin maganar da muke yi ba. Ok, bayan ka yi haka, so misali yanzu kana cikin yin bidiyo ko kuma ka shiga WhatsApp ɗinka, baka so wani ya ga numban ka idan zaka bidiyo zaka ɗora a YouTube. Da haka inda za ka yi ka rufe bayaninka na WhatsApp ɗinka idan kana bidiyo, ko da ka shiga WhatsApp ɗin da kake yi, ba za a ga nambobinka kuma ba za a ga komai ba, sai dai a ga gurin baya da kyau. Da haka sai ka danna alamar wannan abun yayin rufe WhatsApp ɗinka idan ka zo cikin shi. Idan kana editing ɗin bidiyo, ka zo setting WhatsApp ɗin, ka zo a KineMaster ɗinka, sai ka danna wannan gurin. Bayan ka danna, zai nuna maka fix a wannan gurin, efface ɗin nan, sai ka danna shi. Bayan ka danna, za ka ga basic efface, sai ka danna shi. Bayan ka danna, sai ka zaɓi irin wanda yi maka. Don haka idan wannan kake buƙata wanda zai ɓata abun gabaki ɗaya, sai ka danna shi. Don haka kamar da kuke gani, wadda muka ɗora a nan ta canja gabaki ɗaya. Da haka sai ka select ɗin good. Bayan ka select ɗin good, da haka a nan ƙasa kamar da kuke gani zai tambaye ka iya second nawa kake so a rufe maka bayaninka na kan inda kake so ka rufe. Da haka sai ka zaɓi ko second nawa ne gurin ke yi, sai ka rage shi da hannunka kamar yadda kake gani. Misali mu ce wannan gurin ne ba mu so a gani, kawai sai mu tsaida shi a bakin haka. Bari mu yi play ɗin shi ku gani.
To, ba ta ɓata lokaci ba, ɗan uwa, za mu danna KineMaster ɗinmu.
So kun gani a nan duka dosunan namu ba a ganin su da kyau. So hakan ne za ka rufe bayaninka. Don haka wannan ita ce hanya ta farko kuma mai kyau a KineMaster yadda za ka rufe bayaninka. Don haka sai mu je bayaninmu na biyu. Ok, bayaninmu na biyu shine voice wannan. Misali ka yi bidiyo ko kuma ka yi wani abu, to sai ya zamto cewa bidiyon da ka yi akwai magana a ciki wadda ba ta daidai da bidiyon ka, ko kuma kana cikin magana sai ka ɗan samu wani problem a maganar da ka yi. Don haka idan kana buƙata sai ka datse bidiyon ka. Misali mu ce wannan bidiyon da muka yi na yanzu wanda muka ɗora a wannan gurin, bari mu play ɗin shi.
Ba lokaci ba, ɗan uwa, za mu danna KineMaster ɗinmu.
Mu ɗauka cewa bakin nan ne shine bayanin da muka yi mai kyau, a gaba kuma ba mu so ba mu son wannan bayani ya bayyana a YouTube. Da haka sai mu danna bidiyon mu kamar haka, sai mu danna kan shi haka. Bayan mun danna, za mu ga alamar seize, wannan almakashi ɗin na datsewa. Da haka sai ka danna shi. Bayan ka danna, zai baka plus a wannan gurin a ƙasa, sai ka danna ta. Ok, ba tare ɓata lokaci ba ya datse muku bidiyon ku. Da haka sai ka danna alamar wannan good ɗin. Bayan ka danna, sai ka select ɗin bidiyon, ka danna shi kamar haka. Bayan ka danna, sai ka zo a nan ne saman volume, ka rufe wannan voice ɗin nashi gabaki ɗaya duka. Sai ka danna wannan alamar good ɗin. Kamar da kuke gani, bari mu play ɗin bidiyon mu kamar haka.
To, ba tare ɓata lokaci ba, ɗan uwa, za mu danna KineMaster ɗinmu.
Ok, kun ji babu magana a gaba. So yadda za ku saka magana a nan ne, da haka sai ku danna wannan alamar ta voice, ta alamar voice a nan ƙasa. Za ku ga na muku shida akan ta, sai ku danna ta. Bayan kun danna ta,
zai fara ɗaukar muku recording maganar da kuke yi. Don haka yanzu ina recording screen, ko da na yi recording ba za ta ɗauku da kyau ba, amma idan ka zo kawai za ka danna wannan start ɗin wannan. Bayan ka danna, za ka bidiyon ka yana tafiya kamar haka. Inda kake so ka tsayar da bayanin ka, sai ka danna stop. Ok, ni yanzu na riga na danna stop, kun gani ya yanke ga banza, bai hau ba. Don haka kun gani recording screen ɗina shine problem ɗin da nake yanzu. Da haka ku yi haƙuri, insha Allah kuna gwada naku zai buɗe. Duka duka anan zan ce da ku assalamu alaikum ƴan uwa, mu haɗe a cikin wani sabon tutorial namu na gaba. Na gode. Kada ku manta ku subscribe ɗin channel ɗin nan wanda ba su subscribe ba.